Rabo in ya rantse, hasada ba za ta yi aiki ba. Haka. Gaskiya dokin ƙarfe, kowa ya hau ba zai yi nadama ba. Haka. In duk ƙarfin mulkin mutum kuce da shi bai na Allah.
Akwai abubuwa da yawa wanda a can Lagos ne ya fara, amma yanzu ya zama kusan ko'ina ana ɗauka. Ta wajen hanyar ko revenue generation, shi ya fara ya canja yadda ake a Lagos. Canje-canjen da aka samu a wajen shari'a, abinda ake cewa judicial reforms, shi ya fara a Najeriya. Wajen tafiya na makarantu, ciyar da yara a makarantu, biya school fees ko kuma a ce kuɗin zaman jarabawa da duk shi ya fara. Idan ka ce kuri sun LASTMA ɗin nan, yanzu ko ina ka je ka ce kana gani wanda state suna ta biyu suna ɗauka, shi ya fara. Share gari shi ya fara a Lagos. Amma yanzu duka ko ta ina ka shiga, kowane state za ka ga ana ɗauka, har da nan gwamnati na tarayya. So shi ya fara wannan abu. Ban ga kusa wanda ma Allah bai sa masa kabilanci ba a zuciya kamar Bola Ahmed Tinubu. Sam mutunta da ɗaukaka da darajawa wasu mutane, musamman ma ba mutane na kabilansa ba, ban ga wani kamar Bola Ahmed Tinubu ba. Duk kudu Najeriya kai kusan ko ina ma ba wanda ya taba ɗaukan ɗan arewa ya sa shi kwamishina in banda Bola Ahmed Tinubu. Har yau kuma akwai Bahaushe ɗan Katsina yana kwamishina a Lagos State tun lokacinsa, babu wanda ya yaka. Ba wanda ya taimaka wa 'yan kasuwa daga waje su zo inda yake Lagos State, ya ba su goyon baya, ya ba su duk support. Yan uwanmu yanzu kamar Aliko Dangote, su Abdulsamadu, kuɗinsu a Lagos suka yi. A godewa Allah, amma Bola Ahmed Tinubu yana da hannu. Sun zama su ne abinda Turawa suke the richest people, baƙaƙe a duniya. Mutumin nan shi ya ba da wannan dama. Shi ya sa ma wasu tsammani kamar wani shi yana da kuɗi da yawa. A yana da taimako ne. Yanzu 'yan siyasa ɗaya-ɗaya, musamman a ce APC, kowane state da za ka ce Bola Ahmed Tinubu bai kawo nashi tallafawa da taimako ba. Haka Allah ya yi shi, shi kuma. To rayuwansa kenan da nagari.
Ina da tunani na da hankali, ba zan shiga tarko ba.